Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Ubangiji mahalicci mai fitar da rayi a cikin matacci, da ya gwada mana wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadana, wata mai albarka mai daraja. Ina miƙa sunana Alhaji Anas Shehu Kogunan Tudun Wada Gusau, kuma ɗaya daga cikin matafiya tafiyar Dauda Lawal Dare, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara wanda Allah ya zaɓa, tare da mataimakin shi Malam Mani Malam Mumini Masaman Muri Matawallen Bakwai. Ina masu barka da shan ruwa, kuma ina ƙara godiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan lokaci da Allah ya fitar da jihar Zamfara a cikin 'yan jari hujja. Alhamdulillah, masha Allah, ina musu barka da dawowa gidajen su lafiya a yau suka dawo, domin gobe akwai ranar gobe Friday za a shi certificate ta murnar lashe zaɓen da Allah ya zaɓa muna a jihar Zamfara. Kuma ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara, don Allah su dage, akwai zaɓen da za a gudanar na 15 ga wata na santarar na mai gidana Ikira Aliyu Lubis da Tsirmu Sanata da Tino Arziki da Kabiru Amur Mai Palace. Don Allah mu fito mu dage mu ƙara tabbatar da abin da Allah ya zaɓa, domin shi Allah baya da tilas kuma Allah baya da dole. Allah ya ba su, kuma muna godiya ga Allah, kuma wannan zaɓi ne na Allah, kuma duk wanda ce jayayya da abin da Allah ya zaɓa to ya kokar kansa. Alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara, kun nuna ku iya kuke, kuma ku ba kaji ba ne, kuma kun yi abin da aka je so, kuma kun nuna mutane lallai tabbas kuna neman canji, kuma Allah ya canza muku, domin kun zaɓin Allah kuma Allah ya zaɓa. Wasu su yi jayayya da Allah su kama kansu. Allah baya da dole kuma Allah baya da tilas. Masha Allah, alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.